Kallon ka. Na daga cikin abin da zai taimaka wa mutum mai sallah wajen kiyaye tsoron Allahnsa a sallah shine kula da lokutan sallah. Da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'mini kitaban mawquta, yin sallah a lokutanta. Ba a so ya zama ka bar sallah a lokacin ta mafi tsada na farko, ka kai ta lokacin tsakiya, ko daga lokacin tsakiya ka kai ta lokacin ƙarshe. Manzo Allah an tambaye shi ayyul amali afdal, ya manzo Allah wani aiki falala a wajen Allah? Manzo Allah sai ce as-salatu fi awwali waqtiha, sallah a farkon lokacin ta yafi tsada a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zafi ake ba ko sallar isha'i ba, ya fiye yin sallah a farkon lokacin ta, daga lokaci yayi kawai ce a tashi ayi sallah. Da haka daga cikin kula da ita sallah din, khushu'in ta da zaka dinga samun haske a zuciyarka shine kula da ita akan lokacin ta. Sannan kuma da kiyaye sharuɗan ita sallah din. Tana da sharuɗa da muka lissafa a baya, ka kiyaye sharuɗan wajen tsarki, inda zaka yi sallah, tufafinka, kai karan kanka, da haka wayannan sharuɗan kula da su yana ƙara taimakawa. Sannan kiyaye rukunnanta, tsayuwarka kai yadda musulunci ya tsara, kabbararka yadda shari'a ta tsara, tsayuwarka, ruku'inka, sujjadarka, kai sallar kaman yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuga ina sallah. Idan manzo Allah yana sallah, malamai suka ce magaba sahabban annabi da suna sallah, za ka yi tsammani kaman tsuntsu ne ya sauka kan bishiya. Kaga idan dai ba iska ta kaɗa wannan bishiyar ba, tsuntsun ba zai tashi ba ko? To idan sahabi na sallah sai kai mamaki kamar baya numfashi. Za ga shi kiyam a tsaye, inda tsuntsu zai sauka a kan shi. Wani tabi yake cewa ya ga wani sahabi na sallah, inda tsuntsu zai sauka a kan shi ba zai yi tsammani akan mutum ya sauka ba, dan saboda nutsuwarsa da komawa ga Allah. Idan kai ruku'u har sai dukan gabanka sun koma gurabunsu, bayan ka ya miƙe, idan ka ya kalli da za ka yi sujjada, ka yi tasbihin ka a nitse, sannan ka ƙara tasowa. To kula da rukunnanta da kuma sunanuha da kuma sunnoninta da mustahabbanta dukka na daga cikin abin da ake cewa al-khushu'u fi sala. Kenan tsoron Allah da kuma taka tsantsan da kuma tawazu a cikin sallah. Sannan a cikin sallah ga abin da zai ƙara taimaka maka wajen tsoron Allahnka ya zama.